Dalili ne ma yasa gwamnatin Nijar ta yanzu take rushewa talakawa gidajensu a Yamai. Farko dai an ce mabarata ne wanda suka fito daga wasu yankuna na ƙasar. Na biyu kuma an ce wanda suka gina gidajensu ne ba bisa ka'ida ba. To wane dalili ne yasa gidajen da suka kafa ya zama ba ka'ida ba? Alhalin suna da takarda ta meri da komai da komai na wannan lokacin. Shin ya dace ma gwamnatin Nijar ta rushe gidajen da wa'annan mutanen suka gina ba tare da ta biya su kuɗi ba, da hujjar cewa inda suka gina gidajensu ba akan ka'ida ba ne? Yau akan wannan lamarin za mu yi duba. Kowa dai ya san duk gwamnatin da take kai a Nijar ita ce gwamnatin da take mulki a lokacin, kuma ita ce talakawa suka yarda da ita, duk abin da ta faɗa musu haka nan za su yi. To gwamnatin wancan lokacin ta tsaga fili ta saida, ta ce wa talakawa duk wanda yake so ya zo ya saya, kuma suna da takardu kowane da ake da shi ka'ida na ƙasa. Shin laifinsu ne da suka gina gidajen nan a wannan wurin, ko kuma kuna ga a lokacin nan su talakawan da aka zo aka saya a wannan wurin su ne za su ce a gwamnati ba za mu sayi wannan wurin ba, ko kuma bai kamata mu gini a nan ba saboda wurin nan ba akan ka'ida yake ba? Na ga dai gwamnati ita take sa doka, dama ita take karya ta, kuma gwamnatin da ta wuce ta wancan lokacin ma gwamnati kuma 'yan Nijar sun yarda da ita. Shikenan kawai dan wannan gwamnatin ta zo ta amshi mulki sai ta anshe wa talakawan da suka gina gidajensu da kudadensu da gominsu. Ka ɓata miliyan 20 ko 30 ka gina gida, kuma a zo a rushe shi ɗaya rana ba tare da an baka komai ba. Shin wannan abun ci gaba zai kawo talakawa ko kuma ɓatawa? Ina ga dai a mutanen da muke da su wanda suke da ɗan hali, yanzu aka tashi mutane kusan 4,000 aka ce ba su da mazauni. Ai ina ga koma baya muka yi. A ƙasar Burkina Faso ana gina dubbannin gidaje saboda mutane su zauna a babban birnin ƙasar, amma mu a ƙasar mu gashi nan rushewa ake. Shin menene ma hujjar rushe wannan gidajen? Shin wannan talakawan suna da takardun kuma sun yi takarda a wancan lokacin, an ba su fili, sun gina gidansu, sun cike kowace ka'ida, suna da takardun meri, suna da na komi, har duk wani tax da ake biya sun biya a wancan lokacin. Amma kuma na gwamnatin yanzu ta zo ta tashe su saboda mulki ya zama siyasa, ya zama kiyayya, ya zama duk wanda baka so shi zaka tasa ka kore shi, ka kai ka wulaƙanta shi, ka mishi abin da ka ga dama. Wannan abun bai kamata a ce gwamnatin CNSP ci bace ta yi shi, ko da ma ta yi shi ya kamata wannan talakawan ko ba a ba su gida ba a mallaka musu filaye na kirki a wani yankunan da suke da akwai, mallaka musu filaye a wasu yankunan da yake da akwai daban, in ma ba a ba su gidaje ba ko kuma a ba su kuɗaɗen su. Muna ga dai ana rushe-rushe a ƙasashe da dama wanda suka ci gaba, amma duk inda za a yi rusau sai an ba wa kowa kuɗin su, amma a ƙasashen mu na Afirka ba sabanin haka nan. Kuma Nijar ma ta zo ta shiga ciki, ganin cewa wannan mu a tunanin mu wannan gwamnatin ba mu taɓa tunani za ta yi wannan abun ba, saboda gwamnati da muke kyautata mata zaton ta zo ne don talakawa kuma ta zo ta yi wa talakawa adalci ne. Amma wannan abun da gwamnati ta yi zai mai da talakawan ne baya, ba zai ƙara sa su gaba ba. Da yawa daga cikin wanda suka gina gidajen nan ma watakila ƙasashen waje suke, daga can suke turo kuɗin su a gina musu gidansu, a yi musu uzurrukan su a gama, sai sun gama kashe kuɗin su kuma sun sai fili a zo a rushe. Wannan mai da talakawa baya ne, ba sawa ci gaba ba ne. Kan ƙasashen IS suke gina gidaje dubbunai a cikin manyan biranen su, mu kuma a Nijar ana rushewa talakawa wanda suka gina gidajen su. Mun yarda ko da ba akan ka'ida suka gina gida ba, to yana da kyau a bi ka'ida kafin a rushe musu gidaje, kuma a ba su lokaci mai tsawo kafin a rushe musu wannan gidajen nasu. Haka zai ba su dama su nemi dabarar da za su yi. Amma a yanzu lokacin damana ne, a je a rushe wa mutum gida da iyalai kuma a ce ya tashi, idan ba shi da hali kenan an ta gayyara rayuwar shi kenan. Ba haka gwamnati mai adalci ya kamata ta yi ba. Gaskiya ya kamata gwamnati ta duba wannan hukuncin da ta yanke. Kuma su talakawa ina ga ba laifin su ba ne wanda suka je suka sayi fili, wanda suka sai da fili su ya kamata a je a nema da farko. Kuma asara bai kamata ta hau kan wanda ya sayi fili da kuɗin shi ba in dai a filin gwamnati ne ya saya, saboda gwamnati dama da yan ƙasa aka yi ta, kuma dan ta taimaki yan ƙasa aka yi ta, ba wai dan ta wulaƙanta su ko ta tozarta su ta fito da su kan titi ba. Kenan ka'ida za a bi su talakawan da suka sayi filayen mara kyau, a ba su iya kuɗin filin da suka saya ma, a ce musu to ku je ku nemi ko da haya ce ku kama kafin ku sayi wani gidan. Hakan zai sa su ji daɗi a ransu. Amma ka zo ka rushe mutum gidan shi ka ce ya tashi, kuma gidan da shi yana da takarda, yana da komai, duk wasu ka'ida da ake so a cika an cika. Ita waccan gwamnatin ta baya da ta wuce gwamnati ce kamar yacce gwamnatin wannan take kai, kuma a lokacin nan kowa a Nijar ya yarda da cewa gwamnati ce, duk da suna zalunci mun yarda, amma ai yan Nijar din a lokacin sun yarda cewa gwamnati ce, kuma hukuncin da ta yanke shi ake bi. Kenan su talaka nan ba su ne suka yanke hukunci ba suka zauna a gidan wannan, a'a, su ne suka yanke hukunci, gwamnati ta yanke musu hukunci ta ce su zauna, ta ba su wajen kuma suka saya a hannunta. Kenan wanda suka saida su ya kamata a nema, ba wai wanda suka sayi fili ba. Su wanda suka sayi fili bai kamata asara ta hau kansu ba, saboda lokacin wa'ancan wanda suka saida musu su ne gwamnati. Kuma yanzu wannan gwamnatin, yanzu idan gwamnatin nan ta rushe gidajen nan, yawan Allah ya kawo ta gwamnati ta zo bayan wannan gwamnatin ta ba wasu ma'aikatu, ko kuma dan na ji ma an ce saboda itatuwa ne wai za a bar wajen, saboda gandun daji ne na irin no wurin daji ne haka na gwamnati da za ta yi shuke-shuke da wasu abubuwa, shi yasa aka tashi mutanen a ciki. To amma a ka'ida yanzu nan gaba idan wata gwamnati ta zo bayan gwamnatin wannan ta yi wasu abubuwan ta a wajen, sai wata gwamnati ta zo ita ma ta tashi wannan wajen ta bata shi, ta ce bata yarda da shi ba. Shin wannan gwamnatin ta yi daidai ko bata yi daidai ba? Kuma laifin na wane ne? Laifin waccan gwamnatin ne ko na wannan ne? Kenan ya kamata mu shiga hankalin mu gaskiya, mu duba wannan abun, akwai rashin adalci a cikin shi. Duk talakan da ya sayi gidan shi ya gina ya kamata a dube shi da idan rahama, ba wai a rushe mishi gidaje ba. Kuma a halin da muke ciki ana cewa zancen ƙasa ne, taimakon ƙasa ake, ana magana 'yan ƙasa, talakawan su ne suke tallafawa ƙasa da kuɗaɗensu da kuɗin ajihunsu da kuɗin kiran da zaka yi da abubuwan da zaka yi, duka a ciki ake cire kuɗi. Kuma yanzu.
Yanzu ita gwamnati bata san ta tausaya wa talaka ba, sai dai ta rushe mishi gidan shi. Kenan talaka in yayi wa ƙasa amfani, ita ma ƙasar ya kamata ta yi mishi amfani. Ba kullun sai dai ku talakawa a rinka sa muku kishin ƙasa a ranku ba, amma ba wani abu da za ku ga ƙasar ta yi muku, wannan ba shi da fa'ida. Kenan in har 'yan Nijar, in har gwamnatin Nijar tana son haɗin kai kuma tana so a ci gaba da tafiya mai tsafta a ƙasar Nijar, kuma tana so mutane su yarda cewa adalci take ba zalunci ta zo yi ba, wa'annan mutanen ta nema musu mafita. Ba wai dan ta shafe mu muke faɗa ba, kuma ba wai dan ba ma goyon mulkin su ba, amma a wannan abun da suka yi sun yi son rai kuma sun yi zalunci, kuma muna ga kamar suna nuna alamu na siyasa, kamar abun ya koma siyasa ne. Akwai wani ɓangaren da ba sa so, shi yasa suke musu irin wannan wulakancin da suke musu. Duba da yawan ma'aikatan gwamnatin da ake kora a wajejen, ba wai ma'aikatan gwamnati ba ne na yanzu, ma'aikatan gwamnati ne na da, kuma su ma na wani ɓangare ne ake yi wa. Ba mu ga ana hukunta yan wasu ɓangaren ba, wasu ɓangaren an bar su sun yi zalunci. Duk dubunnan miliyoyin da aka sata a Nijar ba a magana su, da kuma zaluncin da aka yi a Nijar duk ba a magana. An kashe mana sojoji a lokacin ministocin da, ministocin an sako su, sun zo suna nan suna yawon su. An saci kuɗin mu, an sai da wurare da yawa na ƙasar mu, irin su wurin uranium da magana uranium gate da wasu abubuwa duka na zinariya, gaba ɗaya an wuce wajen su. An zo ana magana akan talakawan da suka zo suka sayi filaye a garin Yamai, wanda da kuɗin su suka saya ma. An ce fili ba bisa ka'ida yake ba, to amma ya kamata a maida musu wani filin da yake kan ka'ida, in dai har ka'idar ake so. Shine magana. In har Allah ya sa mu dace. Wannan ra'ayina na faɗa, ba ra'ayin wani ba, kuma ni gani na haka ba dacewa ba ne a kwacewa talaka fili yanzu a wannan halin da ƙasa take ciki, ganin cewa kowa ta kanshi ma yake, ba ma ta filin da yake ciki. Wanda aka amshewa fili yanzu lokacin ruwan nan, ai an gama gamawa da shi, kuma bai ma san inda zai saka kansa ba. Ku yi tunani mana ku gani, gwamnati mai adalci ba za ta taɓa yin haka. Ya kamata gwamnatin CNSP su duba su da kansa, su yi wa kansa adalci, su yi wa talakawa adalci. Kuma duk wanda kaga yana goyon bayan wannan rushe-rushen da aka yi, ko da ba bisa ka'ida ba ne wannan gidajen da aka yi, kusan mutum 5,000 za a rasa, za a raba da gidajen su. Gwamnati mai adalci bai kamace ta yi irin wannan ba, kuma a ce ba za ta ba talakawa ko kwandala ba, ko kobo ba za ta ba su ba wanda za su je su gina wani gida. Bai kamaci gwamnatin da ta zo dan adalci ta ce dan talakawa take aiki ba. Kuma duk wanda yake goyon wannan bayan wannan abun, to watakil a ƙauye yake ko kuma ba shi da wani dan uwa da wannan abun ya shafa. Kuma in ka san ciwon kanka, ba yacce za ka yi kace an yi daidai a wannan abun, saboda magana ta gaskiya ba magana adalci a ciki, kuma ba a yi wa talaka na adalci ba. Ko abu bai shafe ka ba, in dai har ka san ba a yi adalci ba, kuma ka san wani zai cutu, a matsayinka na musulmi bai kamata ka yi murna ka ji daɗi da abin da ya yi ba. Kuma da kuke maganan wai talaka, na ji wasu suna magana cewa wannan mutanen da aka kokora duka su suka saci kuɗin ƙasa. Wace hujja ta nuna su suka saci kuɗin ƙasa? Ina kuɗin da suka sata? Sannan su wani hujja ce yake nuna cewa su ne suka saci kuɗin ƙasa suka zo suka gina gidajen a filin gwamnati? Kuma suna da takardu duka wanda aka ba su na wancan lokacin, suna da takardu gidaje, suna da ka'idojin su. Kenan wanda ma ba shi da ka'ida shine ya cancanci a rushe, tunda dama ya san zaman da yake ba na ka'ida ba ne. Amma kana da takarda, kana biyan duk wasu hararjika da aka dora maka, bai kamaci a zo a yi maka irin wannan wulakancin ɗaya rana ba cikin damuna, kuma a tashe ka a ce ka tafi. Zuwa da kai ka kafa bukka ka zauna koya ne. Ya kamata 'yan Nijar mu san abin da muke, mu rinka yi wa kanmu adalci. Kuma in abu ya shafi talaka, ya kamata sauran talakawa su nuna damuwarsu akan haka, dan wata rana kai ma zai iya shafar ka, wani ya nuna bai damu ba.
Sun kire mun je wajen su, mun je wajen su jiya, muka kwatanta musu cikin lamarin da muce, saboda su da farko dai kamar maganganu waɗanda ke yawo suna raba takardu suka nuna kamar Ceinture Verte kamar waje ne wanda na gwamnati ne. Mu mun zo ne kawai mun zamana. Muka ce musu, kun ga wanga shine acte wanda mairie ne ya yi wanga lotissement ga. Da mairie ya yi lotissement, muka je acte ya hito, muka zo muka sayi. Wanga ko shine titre foncier, don kowa ya san titre foncier dai, ko gwamnati ne yake son wajenka sai ya zo ya zamana ku yi magana. Duk Ceinture Verte ga akwai masu titre foncier da yawa wanda suke da titre foncier. Wanga aka yi lissahi, aka ce eaux et forêts suna da du abun ga 400 mètres carrés. Aka yi lissahi yana da kaman uwan itace 16. Shine aka yi lissafi kowane icce, aka ce abun da za mu biya mishi, muna biya mishi 320 000 kowane carré, kowane icce 20 000, 20 000. Aka yi lissafi aka ce kowane icce abun da za mu biya mishi kowane carré 320 000. Wanga takardar shine da kuke ganin ga mun biya su. Kenan duk wani abun da wanda mu gwamnati ya tambaye mu, babu wanda ba mu nan ga biya. Kenan wanga in ma an ce doka ne, Gwamnati ya kamata ce ya bi doka, ba mu ba, saboda shi ne ya shinkiɗa doka. Kenan shi ne ya kamata a ce ya bi dokoki waɗanda ya shinkiɗa, kuma ya ce mu yi, mu talakawa mun yi, mun zo mun zamana. Akwai mutane cikinmu waɗanda cikin Ceinture Verte inga suna da gidaje, wallahi har na 300 miliyon, na 100 miliyon bai da iyaka. Akwai talakawa waɗanda marayu ne, ubannan su mutu, uwayen su mutu, suna nan suna laɓewa. Kenan yanzu waɗanga mutanen ga an zo an tada su, an ke su tahi, babu inda za su tahiya. Yanzu wanga ta'addancin da ake nan gari yanzu SK yana karewa.
Rushe waɗannan gidajen ne bisa gwamnati ya ce filin da aka saida masu wannan wurin, waɗanda suka yi wannan gine-gine, fili ne na gwamnati. To mu a nan ba ja za mu yi da wannan magana ba cewa filin gwamnati ne, dan shi ne ake rushe shi a samu a yi wani aiki na ciyar da ƙasa gaba a wannan wurin. Inda muke kalubalantar gwamnati a wanga rushe-rushen da shike yi a wanga wuri shine mutanen da suka saida ma waɗannan talakawa, waɗannan bayan Allah wannan filin da ya kasance fili ne na gwamnati. Sun san da fili ne na gwamnati can baya lokacin suka saida shi, amma sai suka tashi dan zalunci suka saida ma talakawa wannan filin. Talakawa suka sa makudan kuɗaɗen su, suka yi ginonin su na shiga don su rufa kansu mutunci. Yau rana tsaka gwamnati ya fito ya ce yana da buƙatar wannan filin, akwai aikin da suke so yayi da shi, dan shi yake rushe shi. To abin takaicin anan shine abin da kuma muke so ku sani kyan Niger, wanga aikin lokacin mulkin Muhammadu Issoufou, wannan lokaci ne aka saida waɗannan talakawan wannan filin. Lokacin mulkin kuma Mahamadou Issoufou a can baya, Mahamadou Issoufou ya taso da wannan zance na yana so ya tada mutanen da aka saida ma wannan fili, a roshe waɗannan gidajen, a mallaka ma gwamnati. Kuma a can baya lokacin mulkin shi da aka saida waɗannan filayen. Wannan maganar bata yiwu ba, abin ya kwanta. Lokacin mulkin Bazoum ma an tado da wannan maganar, an so a roshe waɗannan gidajen, wannan filin a maida ma gwamnati shi. Wannan maganar kuma a wannan lokaci akwai mutane masu ƙarfi na cikin wannan mulki a can baya suka fito suka rurrufe maganar, suka nuna wannan wurin ba za a rushe shi ba. Sannan sai gashi a cikin shekarar gada muke ciki ta 2025 wannan wurin an zaka ana rushe shi. Abin da muke so ku sani a nan shine a can baya Isufu shi ya saida mutane waɗannan wurin, makarraban shi, cikin mulkin shi aka saida, kuma cikin mulkin shi so ya karɓe wannan wurin. Mutanen da suka saida mu talakawa wannan filayen suna ina? Gwamnatin CNSP sun kamo waɗannan mutanen da suka saida ma waɗannan talakawa wannan filayen ko ba su kamo su ba? Tambayar da addade ɗan Nijar yayi kenan. Mun ga bidiyo da dama mutane suna fita suna cewa Allah ya isa da wurin su da aka zube, suna yi ma CNSP tsinuwa, suna ɓacin CNSP. Mu ba mu ga laifin su ba, suna da gaskiya, saboda ko ni aka yi ma wannan cin mutuncin, abin da zan fito in yi kenan. Amma kiran da muke da gwamnatin CNSP, duk wanda ya saida ma talakawa wannan wurin, ko waye shi, ko shekara 100 gare a duniya, a tabbatar da an kamo shi, an gurfanar da shi gaban kotu, ya biya al'umma hakkinsu. In fili ne ya saida musu, ya biya su fili, ya biya su kuɗin ginin da suka yi. Muddin kuma CNSP ba su yi matalakawa wannan adalci na su kamo waɗannan mutane suka saida musu wannan filin ba, kenan za mu ce mulkin CNSP da Mahamadou Issoufou shine ke jan ragaman Nijar, wanda kowa ya sani Isuhu shi kenan da jan ragaman mulkin Nijar, wanda CNSP suna matsayin foto kawai ne. Ku je ku yi bincike. Ai in adalci za a yi matalakawan Nijar, a cikin Tawa, jihar Tawa, ku je ku bincika ƙyan Nijar. Wanga zancen in ƙarya ce nake muku, ni na ba da izinin a kai ni justice ko kuma a kai ni kotu in zo in yi magana bisa ga wannan ƙarya ce nake. A cikin Tawa akwai wani fili na gwamnati wanda ɗan Mahamadou Issoufou ya gine wannan filin, ya mallaka ma kanshi shi. Ƙyan Tawa duka in su to su shaida ne, ku rubuta mana a commentaire wanga magana, in ƙarya ne in gaskiya ne, ku rubuta ta. A cikin Tawa akwai wani fili tsakan gari na gwamnati ne, ɗan Mahamadou Issoufou ya fito ya gina wannan filin. In gaskiya ake so, in so ake a ce duka filayen da aka saida ba bisa ka'ida ba, duka filaye na gwamnati da aka saida ma talakawa so ake a amso su. Wannan filin ɗan Muhammad Isu ya gine na Tawa, misa ba a kwato shi a je a roshe gidan nahi shi ma yanda ake roshe gidajen waɗanda talakawan na cikin Yamai? Misa shi ba za a roshe shi ba ce filin gwamnati ne, in adalci ake so? Misa wannan filin shi ba za a karɓe shi ba a maido shi hannun gwamnati, in adalci ake so? A nan abin da muke so nuna ma CNSP, kuna nan ga roshe mulkin ku da hannunku, saboda rashin adalci shi ke sa talakawa su juya muku baya.
Kuma rashin adalcin da kuke nan ga ku ƴan CNSP, kun ce kun yi juyin mulki dan ku kwatar ma Nijar hakkinta, kun yi juyin mulki dan ku kwatar ma talakawa hakkinsu, kun yi juyin mulki dan ku kare talakawa da cin mutuncin da ake so a yi musu a lokacin mulkin Bazoum. To wannan cin mutuncin kuma gashi kun zo ku maimakon ku kare, in soja kake, in police kake, in duwana kake, ka zama na kirki, ka kare talakawa, ka kwato ma talakawa hakkinsu. To da ku ne ake haɗa kai kuma ana cin mutuncin talakawa. Mu wanga wurin da ake amshewa, gwamnati ya yi daidai saboda fili na gwamnati. Amma adalcin da muke so a yi waɗanga al'umman, gwamnati ya tabbatar da cewa mutanen suka sai da waɗannan talakawan wannan filin, a gurfanar da su gaban kotu, su biya waɗannan al'umma kuɗaɗen gidajensu suka yi hasara. Muddin kuma gwamnati bai kamo mutanen da suka sai da waɗannan talakawan wannan filin ba, duk da an sani mairie ta Yamai ita sai da wannan filayen, kowa ya sani mairie suka sai da wannan filin. Kenan waɗannan mutanen in suna raye, in ma ba su raye, in ko ina suka je a duniya, a tabbata an kamo su, an kwatar ma talakawa hakkinsu. Mu kiran da muke da gwamnatin CNSP kenan. Muddin kuma gwamnatin CNSP bai taka wannan abin birki, bai kwatar ma talakawa wannan hakkin, ya gurfanar da wannan mutane suka sai da wannan filin kotu, an kwatar musu hakkinsu, kenan za mu ce gwamnatin CNSP ba su biyo hanyar gaskiya ba. Yau bai yiwa in sa kuɗaɗe maƙudai in gina gida, gwamnati ka zo ɗaya rana ka roshe wannan gidan, kuma ka rasa biya ta haƙƙi, ko kuma ka rasa kamo waɗanda suka saida min wannan filin ba bisa ka'ida ba, ka gurfanar da su gaban kotu ka kwata min haƙƙi na. Kenan mun kira da muke gwamnatin CNSP, mutanen suka sai da wannan filin a je a kamo su, a ɗaure su, su biya mutane al'umma, a su biya kuɗin al'umma waɗanda aka roshe ma gidaje. Muddin ba su biya ba kuma, a yanke musu hukuncin ɗaurin rai da rai a gidan kasu. Muddin ba su biya waɗannan mutanen kuɗaɗen su ba da suka sai tun sayan fili har gini, in dai ba su biya waɗannan mutanen kuɗaɗen su ba, to a ɗaure waɗannan mutanen ɗaurin rai da rai a cikin gidan kasu. In kuma gwamnatin CNSP bai yi wannan aikin da muke buƙata ba, za mu ce gwamnatin CNSP sun zo ne su da kansu ma su ruguza ƙasar Niger ba don su gina ƙasar Niger ba. Mu adalci muke so gwamnatin CNSP ku yi. Adalci Niger take buƙata. Niger cin amana da ake yi, talakawan da ake wulakantar dawa ya ishe mu haka. Abin da ya sa kuke ganin ana so a yi zanga-zanga a Niger na cewa a saki Bazoum ko kuma na cewa mulkin CNSP bai tafiya daidai, to wanga cin amana na da ake yi, ana zalunta talaka kuma ba kwatan musu hakkinsu. Muddin gwamnatin CNSP kuma ba kwatan mu talakawa hakkinsu, ku da hannunku za ku rusa mulkin ku. Yanda muke ganin talakawa da yawa yanzu sun kosa da mulkin, suna ganin mulkin ku banza ne, suna ganin abubuwan da kuke yi cin amanar ƙasa ne kuke yi, suna ganin abubuwan da kuke yi ba na gaskiya ne ba. Saboda ni talaka in an cuce shi, kamata ya iko ku da kanku ku je ku shige gaba kwatar ma talaka wannan hakki nashi kuma mai. Amma ku da kanku talaka sojawan ku ne an cuci talaka za ku ƙara shiga gaba ku ƙara cuta talaka. Ina kuke so talaka ya saka shi? Kuma an ce ana yaƙi da ta'addanci, ana yaƙi da waɗanda suka yi babakere da dukiyar ƙasa. Ta ya za a yi yaƙi da babakere da dukiyar ƙasa, ku da kanku sojawan ba ku sa ma zuciyarku al'amari mai kyau ba, ba ku yi aikin ƙwarai ba? To mu kiran da muke so mu yi ma CNSP, waɗannan talakawan a tabbatar an biya su diyan gidajensu, a tabbatar waɗanda suka saida musu gidaje an ji an kamo su, a tabbatar waɗanda suka saida wannan filin a can baya an ji an kamo su. Saboda wanga aikin na roshe-roshe, lokacin Isuf shi so yi wannan roshe-roshen, bai samu damar yi shi ba. Dan shi da muke ce muku abin da CNSP suke nan da yi yana nuna mana har yau Isuf shi ke mulkin Niger. Duk mai hankali fa ya je ya yi bincike, duk mai hankali wanda ya sa abin da shi ya je ya yi bincike, ya je ya yi bincike abubuwan da CNSP suke nan da yi. Mu abin da suke yi daidai ne, filin gwamnati a amso a maida mu gwamnati, amma muna kira filin gwamnati na cikin jihar Tawa wanda ɗan Isuhu ya mallaka ma kanshi, muna kira CNSP su karɓe wannan gidan ko kuma su rusa shi ma. Muddin kuma ba su rusa wannan gidan ko kuma sun karɓe shi, kenan sai mu ce zaluncin da ake ma ƴan Nijar, an yi juyin mulki ne dan Muhammad Isuhu ya dawo kan mulki ko kuma dan ɗan shi dawo kan mulki. Muddin ba ku karɓo wannan filin ba na cikin jihar Tawa, kuka roshe shi ko kuma kuka mallaka ma gwamnati shi, aka yi wata ma'aikata shi ta gwamnati, muddin ba ku yi haka ba, kenan sai mu ce ku da kanku ku ne kenan ga zalunta 'yan Nijar da haɗin kan Isuhu kuma aka yi wannan juyin mulki, duk da kowa ya san da haka. Mu kiran da muke ƴan Nijar kenan, in kuma ba ku san da ɗan Isuhu shi ma ya ɗauki fili na gwamnati a cikin jihar Tawa ya gini ba, to daga yau ku sani wannan magana duk wani ɗan Tawa zai ba da shi da ta, duk wani ɗan Tawa kuma ya san da wannan maganar. Kenan daga yau ba gudu ba ja da baya akan mu kwatar mu talakawa hakkinsu, akan mu kwatar mu talakawa hakkinsu. Mu CNSP ba mu zakkuwa mu kare ku akan ƙarya. In kun yi daidai mu hito mu ce kun yi daidai, in kun yi zalunci mu hito mu ce kun yi zalunci. Amma wanga wurin dai, in ba ku biya talakawa diyan kuɗaɗen gidajensu ba, to kun yi zalunci, kun ba mu goyon bayan zalunci. Muna godiya yawa.